Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah sayyidina wa nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Bayan haka ibadallah, Allah tabaraka wa ta'ala yana cewa mutane suna zaton za a ƙyale su ne ba za a jarrabe su ba. Hakika mun jarrabe waɗanda suka gabace su don mu san suwaye masu gaskiya a imaninsu kuma mu gane suwaye maƙaryata a imaninsu. Bayan Allah, wannan aya tana magana akan cewa Allah tabaraka wa ta'ala baya barin bayinsa ba tare da me ba, ba tare da jarraba ba. Jarrabawa da nau'o'inta iri daban-daban, kamar yadda ya jarraba waɗanda suka gabace mu na daga al'ummatai ɗaiɗaikunsu da jama'o'insu, muminansu da fasikansu, musulminsu da kafiransu, bal har manzanni da annabawa, kai har ulul azmi duka ba a ƙyale su ba sai da aka jarrabe su. Allah tabaraka wa ta'ala ya ba mu misali da dama a cikin Alƙur'ani na manzanni da ulul azmi da aka ainihin jarraba da abubuwa iri daban-daban, tun daga Annabi Nuh alaihi salam an jarrabe shi a matarsa, an jarrabe shi a ɗansa, inda suka zama kafirai, matarsa zama sababin fitina gare shi. Lut ta zama matarsa ta zama sababin fitina gare shi, wanda take cuno ainihin baƙi su zo, take cuno mutanen gari lalatattu idan an yi baƙi ainihin a wannan gari. Wannan jarraba ce. Musa alaihi salam, Annabi Ibrahim alaihi salam an ƙoƙarin jefa shi a cikin wuta. Musa alaihi salam an jarrabe shi da Fir'auna da abubuwa gashi nan dai duka. Amma musamman idan mun magana a jiki, to babban misali shine Ayyuba alaihi salam, wanda Allah tabaraka wa ta'ala ya ba mu labarinsa. Yace wa Ayyuba idh nada rabbahu anni massani ad-dur. Ka tuna lokacin da Ayyuba, lokacin da ya kira Ubangiji, ya ce kai, ciwo fa ya same ni, ina fama da ciwo, wa anta arhamur rahimin, kai ne mafi jin kan masu jin kai. Allah ya ce fastajabna lahu, sai muka amsa masa, wa kashamna ma bihi min dur, muka yaye masa wannan ciwon da yake fama da shi. To idan annabawa da mursalai da ulul azmi ba a ƙyale su ba, tun ya za a ƙyale mu? Ba a jarrabe mu ba, ko a jikinmu, ko a 'ya'yanmu, ko a dukiyarmu, ko a matayenmu, ko a jama'armu da ainihin muke tare da su. Ta yaya za a ƙyale mu ba a jarrabe mu ba? Idan rashin jarraba gata ne, to su ne aula da ka a jarrabe su. To amma ba wai gata ba ne, akwai manufofi a cikin jarrabar da Allah yake wa bawansa ko bayinsa, kamar yadda za mu gani a nan gaba. Bal waɗannan annabawa da ulul azmi su ne ma mafiya tsananin samun jarraba, domin jarraba su ta fi ta kowa, kamar yadda Imam al-Bukhari ya ba mu labari da sanadin sa zuwa Abdullahi dan Mas'ud, ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa ashaddun nasi bala'an al-anbiya, mafiya tsananin jarraba wanda ake jarraba su a haɗa su da musibu da bala'o'i daban-daban su ne annabawa, summa salihun, sannan kuma mutane na kirki, ga kirkin, ga imani, ga ibada, ma sai a jarrabe shi ko a samar talauci, ya kwana tilawa amma yi waye gari ba abin da zai ci, ba riga ta kirki da zai sa, ba gurin zama, ana ƙoƙarin ma sai an kore shi daga gidan haya, a rasa wanda zai taimaka ma ya biya masa haya, gashi kwana yake tilawa Qur'ani. Jarraba. To haka a iya jarraba mutum a jikinsa, a 'ya'yansa da shauransu. Sannan ya ce fal amthal, sun mal amthal, sai wanda suke kwatanta irin halayyarsu da wanda suke kwatanta irin halayyarsu, su ma waɗannan ababen jarrabawa ne. Da haka manzo Allah ya faɗi kuma fa'idar jarraba, ya ce mumini ba zai gushe ba da bala'i, ba zai gushe da bawa ba, na'am, yana cinsa, yana cinsa, hatta ya turuka hu yamshi ala, har ya bar shi yana tafiya a ƙasa, abin da zai hau ma babu, ko takalmin da zai sa ma babu, wataƙila kuma ga ciwo, ga ulcer, ga hawan jini, ga sukari, ga waye. Subhanallah. Na'am, hatta na'am wa ma alaihi min khadi'a, sai zama har sai ya share ma komai na zunubansa, ba wani abu da zai rage. Sannan mu sani bayan Allah, Jarraba ta iya zama da alkhairi kamar yadda take zama da sharri. A baka dukiyar, a baka lafiyar, a baka mulkin, a baka komai, amma jarraba ne. Idan baka iya ci ba sai juye kuma ya zama mai bala'in da ba a so. Allah ya mana tsari. Sannan Allah Tabaraka wa ta'ala ya ba da labari akan haka, ya ce wa nabluukum bi sharri wal khairi fitna. Muna jarraba ku da alkhairi, muna jarraba ku kuma da sharri dan ya zama mai jarrabawa a gare ku. Sannan jarrabawa ga shauran wanda ba annaba ba mursalai ba ta iya zama mai tsanani, wani lokaci ta zama mai sauƙi. Wannan gwargwadon addinin mutum da imaninsa, kamar yadda Imam Ahmad ya rawaito daga Mus'ab bin Sa'ad, shi kuma ya karɓo daga babansa, ya ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa ana jarraban mumini gwargwadon addininsa. Idan ya zama mai riko da addini ne, mai tsauri ne a addininsa. An ce tsauri ba ana nufin tsauri da ba lissafi ba, ma'ana mai riko da shi bisa sani. To wannan sai ya zama bala'insa ya yi tsanani, saboda Allah ya san wannan bala'in ba zai sa ya bar addini ba. Don kuma ya zama gashi nan dai mai sassauci ne, gashi nan dai sama-sama, to shikenan jarrabarsa sai ta zama mai sauƙi, da mun Allah yana son san ba haka ba sai ya gude ba addini. Haka kowa gwargwadon ƙarfin imaninsa da me. Sannan mu sani bayan Allah, jarrabar nan tana da manufofi daban-daban. Ana iya jarraba mutum don a kankare masa kurakuransa, a shafe masa munanan ayyukansa, kamar yadda Imam Bukhari ya rawaito daga Abu Huraira da kuma ainihin Abu Sa'id al-Khudri, ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa wato musulmi wani bakin ciki ko damuwa ko sosuwar rai ko wahala ko cuta ba za ta same su ba har kaya da zai taka sai Allah ya kankare masa zunubansa da su. Naka kenan duk wani abu da ya samu mumini ba a banza zai tafi ba, akwai kankarar zunubi a ciki. Na biyu, Allah yana jarraba mutum don ya ɗaga darajarsa, ya ƙara masa a cikin kyawawan ayyukansa, kamar yadda yi wa annabawa da dama, wanda da yawansu an yi musu haka ne don a ɗaga darajarsu don ta wuce ta shauran mutane, a ƙara musu kuma a cikin kyawawan ayyukansu. Na haka da yawa malamai suke cewa ana jarraba annabawa ne don a ninka ladansu, don fara'il ɗinsu su cika, don ainihin haƙurinsu ya bayyana ga mutane, sa'annan a samu gamsu, don kuma gamsuwarsu da Allah ta bayyana ga mutane, don a samu abun koyi a tare da su. Wannan jarraba da ta same su ba don wai an wulaƙanta su ba ne ko an tauye su ba ne ko don a yi musu azaba, a'a, don waɗannan abubuwa da aka faɗa ne. Abu na uku, bala'i yana zama don a shafe wa mumini ko kuma don a bambance tsakanin mumini na ƙwarai da wanda yake jigari-jigari, musamman kuma waɗannan wanda suke munafukai. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce hakika muna jarraba waɗanda suka gabace ku don Allah ya san su wane ne masu gaskiya a imaninsu kuma su waye maƙaryata a imaninsu. Da haka za mu ga an jarrabu sahabbai a abubuwa da dama don me? Don irin waɗannan abubuwa. Tun kafin a yi hijira a Makka an jarrabe su da azaba daga mushrikai irin su Bilal, irin su Suhaibur Rumi da makamantansu. An jarrabe su da abubuwa da dama, amma sun tsaya daram akan me? Akan addinin su. Wannan bai sa su ja da baya ba. Haka nan a yaƙuna an wahala, an ji jiki, har wasu suna ganin kai anya ko al'amarin nan za mu yi nasara kuwa, kamar yadda Allah Tabaraka wa ta'ala ya ba da labari, kuna zaton ku samu shiga aljanna alhali misalin waɗanda suka gabace ku ya zo muku, tsanani da wahala da ciwo duk ya same su, an girgiza su, an wahalar da su, har manzo ya ce tare da waɗanda suke tare da shi, wai mata nasrullah, washe taimakon Allah zai zo ne wannan fama da ake sha? Allah ya ce ala inna nasarallahi qarib, ku saurara, taimakon Allah yana nan tafi. Kenan ashe an jarrabe su don a bambance suwaye na ƙwarai, suwaye kuma gashi gashi. Na huɗu, jarraba tana samun bawa don wani laifi da ya aikata. Saboda ya aikata wani laifi, Allah sai ya jarrabe shi don ya kankare masa wannan laifin da ya aikata. Shi sa wani daga magabata yake cewa ko tuntuɓe na to na san saboda wani abu ne da na aikata na laifi, Allah yake so ya yaye min shi. Ya zo a hadisin Ibn Majah daga Thauban, ya ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa wato aikin alkhairi shine yake daɗaɗuwa a cikin rayuwar mutum. Wai idan Allah ya raya mutum, to.
To wannan yana taimakonsa ya daɗa ayyuka na alkhairi. Sa'annan ba abin da yake mai da kaddara sai addu'a. Hakika mutum za a hana masa abinci ko arziki saboda wani laifi da ya aikata. Sai a jarrabe shi da wahala, sai a jarrabe shi da ciwo, sai a jarrabe shi da kaza, saboda mai saboda laifuka da ya aikata. Allah yana son nan da nan ya kankare masa ainihin zunubansa. Bayan Allah, idan mun san wannan, menene maganin ko kuma menene abin yi idan bala'o'i sun samu? Na farko addu'a, kamar yadda Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce ud'uni astajib lakum, ku roƙe ni zan amsa muku. Naka Ibn Taymiyyah rahimahullahu ta'ala yake cewa addu'a'u sababun yarfa'u bala. Addu'a sababi ce da take ɗaukake bala'i. Za mu idan mu dubi waccan kisa ta Ayyuba alaihi salam, me ya ce lokacin da ciwo ya same shi? Allah ce wa Ayyuba izna da rabbahu anni massani yadur wa anta arhamur rahimin. Ayyuba ya kira yayi addu'a, ita Ubangiji cuta ta same ni, kai ne mai jin kan masu jin kai. Allah ya ce fastajabna lahu wa kashafna ma bihi min dur. Sai muka amsa masa, muka yaye masa abin da yake fama da shi na ciwo. Sakamakon me? Addu'a ainihin da da biyu, haƙuri a bisa wannan bala'i. Allah ya bishara ga waɗanda suka yi haƙuri da ainihin gidan aljanna, wa Bashir sabirin lazina idza asabatuhum musibatun qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah ya ce ulaika alaihim salawatun min rabbihim wa rahma. Na uku, riƙar sababai na yayewar wannan. Idan rashin lafiya ce a nemi magani, kamar yadda manzo Allah ya koyar da mu, ta dawo ibadallah fa inna Allah lam yada da'an illa wada'a lahu shifa'an. Ku yi magani ku bayan Allah, Allah bai kawo bai sa ajiye wani ciwo ba sai da ya ajiye masa magani, sai dai wanda suka sani sun sani, wanda ba su sani ba ba su sani ba. Yana daga cikin yawan sadaka, sadaka tana ɗaukake bala'i da musibu. Sannan istighfari da komawa zuwa ga Allah Tabaraka wa ta'ala. Allah ya ɗaukake mana bala'o'i da musibu da suke damu baki ɗaya. Allahumma hadina fi man hadait, wa afina fi man afait, wa tawallana fi man tawallait, wa barik lana fi ma a'tait, wa qina wasrif 'anna sharra ma qadait, innaka taqdi wa la yuqda alayk, innahu la yuzillu man walayta wa la yu'izzu man adait. Allahumma la manja wa la malja'a minka illa ilayk. اللهم اقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معاصيك، ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك، ومن اليقين ما تحول به علينا مصائب الدنيا. ومتعنا اللهم بأسمائنا وأبصارنا وقواتنا ما أحييتنا، واجعله الوارث منا، واجعل ثارنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا. اللهم ارفع عنا البلاء والغلاء والزلازل والمحن والفتن ما ظهر منها وما بطن. هذا فصلوا وسلموا على النبي المصطفى محمد صلى الله عليه وسلم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. وارض اللهم عن الخلفاء الراشدين أبي بكر وعمر وعثمان وعلي وعن سائر الصحابة أجمعين. وقم إلى صلاتكم يرحمكم الله.